Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake haɗuwa ga kanun labaran duniya. Gwamnatin Najeriya ta karyata zargin karkatar da naira tiriliyan 8 don amfanin kanta a zaɓe mai zuwa. Wani rahoton ƙungiya mai zaman kanta a Chadi ya ce a cikin shekaru 2 rikice-rikice masu nasaba da ƙabilanci sun laƙume rayukan mutane sama da 300. Gobarar daji ta ɓarke a wasu sassan Turai sakamakon gagarumin zafi da ake fuskanta.
Wannan na matsayin martani.
To sai a gafarce mu, yanzu kuma ga labaran. Gwamnatin Najeriya ta musanta ɓoye wata naira tiriliyan 8 daga cikin kasafin kuɗin bara don amfani da ita a zaɓe mai zuwa. Wannan zargin na zuwa ne 'yan kwanaki bayan fallasar samar da wata hukuma ta bogi wadda har yanzu ake musayar kalamai a tsakanin shugaban hukumar da kuma gwamnatin da ta ce mutumin ɗan damfara ne. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Wannan na matsayin martani kan zargin da Atiku Abubakar, jagoran adawar ƙasar, ya yi na cewa akwai wasu kuɗi da yawansu ya kai naira tiriliyan 8.8 da wata biliyan 8 ta daban da ba a sanya su cikin kasafin kuɗi ba, kuma babu cikakken bayani kan abin da aka yi da su. A don haka ne ya yi zargin cewa an zuba su cikin wata taskar adana kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe. Ko da yake Atiku Abubakar ya yi wannan zargi ne bisa dogaro ga rahoton asusun bayar da lamuni na IMF wanda ya fara wannan zargi, amma gwamnatin Najeriya ta ce daga IMF ɗin har Atiku ba su da cikakkiyar hujja kan wannan zargi. A cikin zargin da IMF ɗin ta yi ta bakin wakilinta a Najeriya Christian Ebeke, ta ce akalla kaso 2 na yawan tattalin arzikin ƙasar ya yi batan dabo, kuma har yanzu gwamnati bata yi bayanin yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe ba. Tun bayan wannan zargi, 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula suka fara caccakar gwamnati tare da matsa mata lamba kan ta yi bayanin inda kuɗaɗen suke, yayin da wasu ke kiraye-kirayen kan shugaban ƙasar ya yi murabus.
To wasu 'yan bindiga ba da a san ko suwaye ba sun kashe akalla manoma tara wani sabon harin da suka kai a yammacin ranar Asabar a yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne da misalin ƙarfe 3 na yammaci, daidai lokacin da manoman ke tsaka da aiki. A cewar su mazauna yankin, rikicin ya barke bayan yunkurin sace mashin ɗin wani manomi bai nasara ba. Wani mazauni yankin mai suna Ibrahim Garba ya ce ɗan bindiga guda ya rasa ransa a wannan rikicin. Gwamnatin Najeriya ta yi alawadde kan kisan 'yan ƙasar ta biyu a Afirka ta Kudu, inda ta nemi a gaggauta gudanar da bincike tare da gurfanar da waɗanda ke da hannu a lamarin. Haka ma gwamnatin ta bayyana matuƙar damuwa dangane da halin da 'yan ƙasar ta ke cika Afirka ta Kudu a yayin da kai hare-hare kan baƙi ke daɗa ƙaruwa. A wata sanarwa da ministan harkokin wajen Najeriya ta fitar jiya Lahadi, gwamnatin ta bayyana sunayen 'yan ƙasarta da suka rasu Afirka ta Kudu da Emeka Charles da kuma Musa Yunana da aka fi sani da Joe. Mayakan JNIM, wato da ke da alaƙa da Alka'ida, sun kai hare-hare a wasu sassan ƙasar Mali. Wato sun ɗauki alhakin kai hare-hare a sassa da bama na ƙasar Mali, ciki har da sansanonin sojin ƙasar akalla guda bakwai. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta JNIM ta fitar, ta ce ta kuma kwato iko da sansanonin soji guda uku. Sojoji da sauran jami'an tsaro a ƙasar sun tabbatar da kai hare-hare a na Asabar, wanda suka ce harin haɗin gwiwa ne tsakanin mayaƙan Abzinawa da kuma wato mayaƙan JNIM. Wani rahoto da wata cibiya da ke nazari kan sauye-sauyen zamantakewa a Chadi, CEDIS, ta fitar ya ce a cikin shekaru 2 da suka gabata mutane 318 ne suka rasa rayukansu a sanadiyar rikice-rikicen kabilanci da aka samu a ƙasar. Ka misali ya haɗa mana wannan rahoto.
Rahoton, wanda ya samu sa hannun Dr. Yamingebe Timbaye, ɗaya daga cikin mutanen da suka gudanar da binciken, ya ce baya ga waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar rikice-rikicen ƙabilancin, akwai kuma mutane 315 da suka samu raunuka. Binciken ya ce ko a farkon watan Yulin da ya gabata, mutane 11 sun rasa rayukansu a rikicin da aka samu a garin Kinkebbi da ke lardin gabashin ƙasar, wanda ke zuwa ƙasa da kwana 40 da aka samu tashin rikice-rikicen ƙabilanci hasu biyar a yankin. Hakanan a watan Afrilu mutane 42 sun rasa rayukansu a rikicin da aka samu a garin Wadi Fira. Cibiyar ta ba da shawarar ɗaukar matakan gaggawa wajen kawo ƙarshen waɗannan rikice-rikice, wanda ta ce suna haifar da asarar rayukan mutane, musamman ma mata da ƙananan yara. Ta kuma ba da shawarar samar da hukuma ta musamman da za ta daidaita tsakanin ƙabilu da kuma dawo da yarda a tsakaninsu.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ce ta shafke kimanin ton 77 na gurɓataccen kayan abinci da darajar su ta kai sama da sefa miliyan 200 a hannun 'yan kasuwa yayin wani samame da ta kai a shaguna da kasuwanni da ke faɗin ƙasar. Ministan kasuwancin Nijar Abdullahi Saidu ya fitar da labarin a ƙarshen mako yayin zartawarsa da gidan talabijin ɗin gwamnati, inda ya ce an laftawa 'yan kasuwar da ke da hannu a lamarin tarar sama da sefa miliyan 100. A Senegal a yanzu ta tabbata cewa shugaba Basiru Diomaye Faye ya raba gari da jam'iyyar da ta kawo shi karagar mulki, wato Pastef, bayan da a ranar Juma'a da ta gabata ya sanar da aniyar kafa tasa sabuwar jam'iyya. Wannan dai ya ƙara fito a fili tsamin dangantaka da ke tsakaninsa da tsohon firaministan sa Usman Sonko, wanda a yanzu ke shugabancin majalisar dokokin ƙasar. Aliyu Waisu, wani mazaunin birnin Dakar, ya ce wannan takun sakar ya jefa al'ummar Senegal cikin rudani.
Al'ummar ƙasar Senegal ba su taɓa ganin irin wannan tafiyar haka ba, wanda suke ganin cewa abin ne an taho tare kuma ba a je ko ina ba. Abin ne an ɗan samu matsaloli waɗanda kusan abin ya yi jawo mutane da yawa, musamman matasa da suke ganin cewa gwamnati tasu ce, ya kamata ya zama to matasa su ci gaba da al'amura. To amma sai zama to mutanen ƙasar sun fara dawowa daga rakiyar siyasar matasa, suna ganin cewa kamar dattawan sun kafin dole a rabu biyu, wannan ɓangaren wani da ɓangaren wani, ɓangaren shi shugaban ƙasa da ɓangaren shi shugaban majalisa din, wanda kusan aka ce jayayya ta kuma tsakanin su. To abin gaskiya ba za a ji daɗin shi ba tunda gwamnati guda.
Amma akwai alamun za a samu fahimtar juna a tsakaninsu?
Eh, to da ke ita Senegal ƙasa ce wadda ke cike da malamai da kuma dattawa, haka kuma akwai majalisu daban-daban wanda za su iya kira domin a samu sasanci tsakani, wanda kusan 'yan ƙasar cikin suna sauraron haka daga manya-manyan malamai da sauransu, da zama sun sa baki domin ɗinke barakar da ke tsakanin.
Aliyu Waisu kenan, wani mazaunin birnin Dakar na Senegal. Masana kayan tarihi a Masar sun gano wani tsohon birni da aka gina a ƙarni na huɗu a tsakiyar hamada, inda aka yi amanar cewa mutane sun rayu tare da gudanar da harkokin kasuwanci. Haka ma masana sun gano kaburbura 18 a garin Marina Al'alamin kusa da Alexandria da ya kumshi wasu kayan tarihi. Ministan al'adu da kayan tarihi na ƙasar ya sanar da wannan gagarumin nasara da ke zama irin ta ta farko. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ƙasashen Turai guda shida ne yanzu haka ke fama da wutar daji da ta tashi a sakamakon tsananin zafi da ake fama da shi. Masu aikin kashe gobara a ƙasashen yanzu haka sun ƙara ƙaimi wajen ganin an shawo kan wutar daidai lokacin da take ƙara bazuwa, yayin da ƙasashen ke karɓar yawon buɗe ido. Rukayya Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashen da wannan matsala ta fi shafa sun haɗar da Faransa, Portugal, Girka, Spaniya da kuma yankin Balkan. A Portugal wutar zuwa yanzu ta cinye hekta 12,000 kamar yadda hukumomi suka bayyana, inda jami'ai sama da 1,200 ke aikin kashe wutar. A Spaniya, musamman arewa maso gabashin Girona, an ce wutar ta lashe hekta 2,200 yayin da aka umarci mutane fiye da 50,000 da su bar muhallansu domin kare kai. Ko da yake mahukunta sun kama wani mutum da ake zargi da tayar da wutar. A ƙasar Girka kuwa bayanai sun ce wutar ta tashi ne da yammacin jiya Lahadi a yankin Mandra, kuma tuni aka tura jami'an kashe gobara sama da 150 don shawo kanta. A Faransa sama da mutane 3,000 ne aka kwashe daga kudu maso yammacin ƙasar bayan da Prime Minister Sebastien Lecornu ya yi gargaɗin cewa wutar ka iya yi musu barna idan ba su bar yankunansu ba. Tuni dai Tarayyar Turai a hukumance ta sanar da fara ayyukan kan iyaka tsakanin ƙasashe don tabbatar da cewa wutar bata tsallaka makwabtan ƙasashen da ta kama ba, tare da bayar da gudunmawar da ta dace ga ƙasashen da wutar ta tashi.
To wasu hare-hare da Rasha ta kai da sanyin safiya yau Litinin a Ukraine sun halaka aƙalla mutum 10. 'Yan jarida da ke yi wa kamfanin dillancin labarai AFP aiki a Kiev sun ce an jiyo karar gwamman fashe-fashe yayin da rage sa'o'i a fara taron ƙungiyar tsaro ta NATO. Magajin birnin Kiev Timur Tkachenko ya rubuta a shafin sa na Instagram cewa ma'aikatan jiya na ci gaba da kai agajin gaggawa bayan mummunan harin da makami mai linzami da Rasha ta kai a unguwanni da dama na Kiev. Miliyoyin mutane ne suka halarci jana'izar jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasu a ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata sanadiyar har-haren Amurka da Isra'ila.